Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato na Taskar Arziki. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Aminu yana ƙoƙarin yin magana kenan sai ga Baba Indo ta fito, a inda ita ma ta zo ta haushi da faɗa, tana ta masifa, tana cewa, "Wai me yasa kuke min irin wannan ne? Ya mijinta Sallah zai zo ya ce yana son ganin ta ku hana ta fitowa? Ai ba haka muka yi da ku ba, tunda a dokokin da muka kafa da ku kafin in ba ku riƙon ta Sallah, ai akwai cewa ni ce zan zaɓan mata mijin da za ta aura. To ni ba na son irin wannan." A lokacin da ta zo take yi masa wannan magana, tana yi masa magana ne cikin faɗa, tana ta huci kamar wata ganshiƙa. A inda ta ci gaba da ce masa, "Na gaya maka Aminu, ka fita daga idona in rufe, ta Sallah ‘yarka ce har da za ka wani hana ta fitowa? To wallahi baka isa ba, saboda Jamilu shine mijin da na zaɓa ta Sallah za ta aura, babu wanda ya isa ya hana ta tsayawa da shi, barin ta nama wani maganar hana ta fitowa. Kar ka ba wa kanka wahala, na gaya maka Aminu. Kuma ina ƙara tuna maka cewa hakan baya cikin yarjejeniyar da muka yi da ku kafin in ba ku riƙon ta Sallah." Aminu dai mutum ne mai shiru-shiru, kuma ba shi da yawan fishi, sannan kuma ba shi da faɗa. Duk faɗan da Baba Indo take yi, kansa a sunkuye yake a ƙasa, yana sauraron abin da take faɗa. Bayan ta gama faɗan da take yi masa ne, sai ta nufi gidan Iya Furera, a inda ta shiga ko sallama ba ta yi ba, kawai ta hau bambamin bala'i tana ta masifa. Tana cewa, "Iya Fure, ki jawo ɗanki kunne, ki masa magana akan ta Sallah, ya fita daga harkarta tunda ba ubanta ba ne shi har da zai zo ringa nuna wata takama a kanta. Shin wai Iya Fure, ba ku kuka ce kun ji kun gani ba ne za ku iya riƙe ta Sallah akan sharaɗin da muka kindaya? To me kuma yake kawo wannan al'amarin daga baya yake faruwa? Kuma ma dai in ƙara tuna miki Iya Fure, ai ba roƙonku ne na ce muku ba zan iya riƙe ta Sallah ba, ku zo ku taya ni in riƙe ta. To don haka in dai akan mijin da ta Sallah za ta aura ne, to ina tabbatar muku cewa kada ran kada han, kada mai gani ya taka makaho, na dai gaya miki." Daga nan Iya Fure ta ɗago kanta a sanyaye, inda ta kalli Baba Indo ta ce mata ki yi haƙuri cikin sanyin murya. Aminu bai hana ta fita ba, kuma ma hasali babu ruwansa a wannan maganar. Amma dai Indo, ni ina ganin bai kamata ki ɗauki ‘yarki ki kai ta inda za a cutar da ita ba, hakan ba dacewa ba ne. Na san kin sani kuma kina da masaniya cewa yaron nan fa yana ɗanyen zuƙe-zuƙe irin nasu na matasa. Shin ba kya tsoron abin da zai je ya zo idan kin ba shi auren wannan yarinya? Ba ta gama rufe bakinta ba, Baba Indo ta tare numfashinta. Tana faɗin, "Oh, dama kenan munafunci ne yasa kika je kika ce in baki riƙon ta Sallah? Ai na zaci tausayin rashin iyayenta ne yasa kika je kika ce in baki ita ki riƙe ta. Ashe baƙin ciki ne da hasada. Ganin cewa ina samun alkhairi shine kike mun baƙin ciki kar in yi arziki. Wato kin ga zan ɗauki ‘ya in kai ta gidan arziki, gidan mutunci, gidan da arziki yake, shine kike yi mun baƙin ciki. Shine saboda tsabagen mugunta kika je kika ce na baki ita ki riƙe, wato ke a nufin ki tunda ta dawo hannunki shi kenan ke ki more ta, ni kuma ko oho. To ina tabbatar muku cewa in dai akan maganar auren ta Sallah ne, To daga yau babu ruwanku a kai, domin kuwa duk duniya yanzu ni kaɗai na rage mata wadda zan zaɓar mata mijin da za ta aura, tunda ni ce uwarta. Haka kuma ni ce ubanta. Bayan ta gama magana, ta nufi hanyar waje tana ta famar huci kamar wadda ta ci gasar tsere. Ita kuwa ta sallah wadda tun da Baba Indo ta shigo tana rakuɓe a cikin ɗaki saboda ta san cewa idan har ta fito muddin suka yi ido biyu da Baba Indo to sai ta dake ta. Aminu ne ya shigo gidan inda ya samu kujera ya zauna, zuciyarsa a cunkushe da ɓacin ran abin da Baba Indo ta gaya masa. Ya kalli Iya Fure wadda take tsaye ta yi sororo, ta rasa ma abin cewa, ba ta da bakin magana, tana ta tunanin irin cin mutuncin da Baba Indo ta zo ta yi musu. Aminu ya ce, ni ina ganin akwai shawarar da za mu bi. Iya Fure ce ta waigo tana kallonsa, a inda Aminu ya ci gaba da cewa, ni ina ganin mu kai ƙarar Baba Indo wurin dagacin garin nan akan abin da take yi mana saboda ya yi yawa. Wataƙila za mu iya samun sassauci daga wannan ɓangare. Iya Fure ta faɗa cikin sanyin murya, ta ce ba na tunanin za mu yi nasara, domin shi ɗin ma ai ba ƙyalle ba ne, ka san cewa shi ma ai mugu ne. Ai ni ina ganin kawai a ganina mu yi haƙuri mu bar wa Allah, wata rana sai labari. Aminu ya kalli Iya Fure ya sake cewa, kai, ina, ni ina ganin wannan ba zai yiwu ba sam, ai dole ne mu ɗauki mataki. Ya zama wajibi mu je gurin dagaci, domin ko ba komai, ai zai iya shiga tsakaninmu da ita. Da wannan shawarar ne kowa ya shiga ɗakinsa sakamakon cewa dare ya yi. Ma'ashfat kuwa bayan ta shiga ɗaki ta yi sallah, kwanciya ta yi domin ta yi bacci, amma ina abin ya faskara sai juyi take ta famar yi a kan katifa. A wannan lokaci zuciyarta cike take da tunanin Aminu, wanda ta rasa dalilin da yasa take ta yin haka. Da zarar ta rufe idanuwanta da zummar ta yi bacci, sai ta riƙa ganin kyawawan fararen idanuwan Aminu da kuma ƙayataccen murmushinsa. Haƙiƙa yaya Aminu yana da matuƙar kyau ga kuma cikar kamala, ta faɗa hakan a fili. Yanzu ta tabbatar da cewa tabbas tana son Aminu, domin kuwa tana matuƙar ƙaunarsa tunda a kowane lokaci ta zauna sai ta ji tana ta famar tunaninsa. Mu'ashfat ta juyi akan katifa tana faɗin, to yanzu ni idan ma na ce ina son sa, ya zan yi da son wanda bai san ina yi ba? Ta ci gaba tana cewa, fito da hakan akwai mamaki, tunda shi ya ɗauke ni ne a matsayin ƙanwa kuma ya ɗauke ni a matsayin wanda yake tausayawa. Hakika ina cikin damuwa, ya zama wajibi na cire tunaninsa daga cikin raina tun kafin ya fahimci haka. Da wannan tunanin ne bacci ɓarawo ya yi awon gaba da Mu'ashfat. Bayan kwana 2 tsakani, Mu'ashfat ta samu nasarar fara zuwa makarantar boko da kuma Islamiyya. Aminu ya samu nasarar saya mata kayayyakin da take buƙata na zuwa makaranta, kama daga littattafan boko zuwa na Islamiyya haɗa da yunifom. An samu nasarar saka Mu'ashfat a aji 6 wato Firamare 6. Aminu ba ƙaramin ƙoƙari ya ba wajen jajircewa ya ga cewa Mu'ashfat ta koma zuwa makaranta. Tabbas, faruwar hakan kuma ba ƙaramin baƙanta wa Baba Indo rai ya yi ba, sai dai kuma ta haƙura ne kawai saboda babu yadda za ta yi. Duk da cewa ta ɗauki aniyar lalata karatun na Mu'ashfat, a inda tunaninta ya bata cewa lallai ko da tsiya ko da arziki ta sa an dawo da Mu'ashfat gida. Tunda dai ta fahimci take-taken Aminu kamar yana son ta sallah. Ya zama dole ta ɗauki mataki. Nan take ta yanke shawarar kiran Rashida inda ta ce mata, ki je tasha ki ce ina kiran Jamilu.
Yanzu haka dai Rashida ta miƙe daga zaman da take, inda ta nufi hanyar waje, ko gyale babu barantana hijabi, a inda ta nufi hanyar tasha, ta miƙe ya zuwa tasha, tana zuwa ta je ta samu Jamilu shi da abokansa a zaune. Ko da Rashida ta je da zimmar ta isar masa da wannan saƙo, sai ya hango ta, sannan sai ta taso da kansa ya zo ya samu Rashida. Zuwansa ke da wuya sai shaiɗan ya raya masa, a inda ya kalli Rashida sai ya ƙyasa, nan take sai ya canja shawara. Bayan ta gaya masa saƙon ne sai ce mata to shi kenan, amma yanzu kafin mu tafi ki zo mu je in saya miki balangu. A inda Rashida ta fara wangala baki ta bishi, suna tafe tana ta taunar cingam. Bayan sun je an sai balangu, sai mata balangu na ₦300, a inda ya yanka mata na 200 daban, ya ce mata ga wannan ki kai wa Baba Indo, wannan kuma naki ne. A inda ya kalli Rashida ya tambaye ta, ya ce mata yanzu take son gani na ko kuma sai an jima? Sai ta ce masa yanzu take son ganinka. Sai ya ce wa Rashida to shikenan, ki je ki ce mata ina zuwa. Haka ya bata balangun nan ta karɓa tana ta murmushi tana famar wangala baki. Ko da ya ga yadda take murna, sai ya ce mata, duk sanda kike son wani abu ki zo ki same ni, ba sai kin gaya wa Baba Indo ba, ki zo zan saya miki. Tunda ke ƙanwata ce. Rashida ta ce to, an gode. A inda Jamilu ya juyo wajen abokansa yana cizon yatsa. Yana faɗin Allah ya kai damo ga harawa. A inda abokansa suka yi ihu suna faɗin kai jarfa, wato tsuntsu biyu za ka jefa da dutse ɗaya. Jamilu ya yi dariyar mugunta ya ce, a, to kanwa na kawo? Ai yarinyar nan tunda na gano kwaɗayi ne da ita kamar babarta, to lallaɓa ta zan yi in yi mata wayo. Ɗan abokansa suka bushe da dariya suna faɗin shegiyar jarfa, wuta daga kogi maganin ki Allah. Wannan shi ne abin da ya faru a ɓangaren sama Ashford. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media. Muna ci gaba da sanar muku cewa shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku ranar Juma'a, shirin Taskar Arziki kuma zai riƙa zo muku ranar Laraba. Sannan shirin mu koyi sarrafa hotuna shi kuma zai zo muku ranar Lahadi, zai zo ne da ƙarfe 10.